لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da yau na gota Safar 2 ga watan Safar, wato watan biyu kenan a shekara ta 1427, don na ji galibin ku suna cewa biyu, wanda kuma ya daidai da na 2 ga watan uku shekara ta 2006 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na Ali, darasi na nawa ne? Eh, ba ku na tambaya ba, na nawa ne? 16. Darasi na 16. Idan ba a manta ba, abin da muke ciki hamlul jinazati wattiba'uha, hamlul jinaza wattiba'uha, wato ɗaukan gawa da kuma binta. Wannan lokaci mun yi magana akan cewa wa yajibu hamlul jinazati wattiba'uha wa zalika min haqqil mayyiti al muslimi 'ala al muslimin. Sannan muka yi bayani akan cewa wattiba'uha ala martabataini, wato bin gawa iri biyu ne. Akwai ittiba'uha min indi ahliha hatta salati alaiha, bin gawa lokacin da aka ɗauko ta daga gida zuwa inda za a yi mata sallah. Wal ukra, na biyu kuma ittiba'uha min indi ahliha hatta yufraga min dafniha, ɗaukan gawa ɗin daga inda aka yi mata sallah har zuwa inda za a binne ta. To waɗannan su ne ababe guda biyu da muka karanta na mas'aloli game da ɗaukan gawa da binta. Sai mas'ala ta gaba, ya ce wala shakka fi anna al-martabata al-ukhra afdalu min al-ula.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولا شك في أن المرتبة الأخرى أفضل من الأولى، لقوله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة من بيتها، وفي رواية: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن، وفي الرواية الأخرى يفرغ منها فله قيراطان من الأثر. قيل: يا رسول الله، وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. وفي الرواية الأخرى: كل قيراط مثل أحد. أخرجه البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي والترمذي، وصححه وابن ماجه وابن الجارود والبيهقي والطيالسي وأحمد من طرق كثيرة. الرواية الثانية للبخاري والنسائي وأحمد، وفي لفظ للنسائي: أعظم من أحد. وله شاهد من حديث أبي بن كعب مرفوعا بلفظ: أثقل في ميزانه من أحد. أخرجه أحمد وابن ماجه بلفظ النسائي، وهو حسن. والزيادة الأولى لمسلم وأبي داود وغيرها، والزيادتان الأخريان للنسائي. وللحديث شواهد عن جماعة من الصحابة رضي الله عنهم.
Wala shakka fi anna al-martabata al-ukhra afdalu min al-ula, ba shakka cewa martaba ta biyu ta fi ta farko. Abin da ke nufi da martaba ta biyu, raka gawa daga wurin sallah zuwa makabarta. Abin da ke nufi da martaba ta farko, raka ta lokacin da aka ɗauko ta daga gida zuwa wajen sallah. Wato in mutum zai yi duka duk yana da falala, amma idan mutum zai yi ɗaya ne kawai wajen rakiyar gawa, to gara ya yi ya raka gawa daga wajen sallah zuwa makabarta. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin faɗin annabi tsara da mutum tabbata gare shi da ya ce man shahidal jinazata min baitiha, wa fi riwayatin man ittaba'a jinazata muslimin. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya halarci gawa min baitiha, tun daga gidanta, wa fi riwayatin, a wata riwaya, man ittaba jinazata muslimin imanan wa ihtisaban, wanda ya bi gawar musulmi yana mai imani da Allah, yana mai kuma neman lada a wajen Ubangiji, hatta yusalla alaihi, hatta yusalla alaiha, har a yi masa sallah, falahu qirat, to yana da qirati, wato wani yanki da lada.
Wa man shahidaha hatta tudfan, wanda ko ya bi gawa din har zuwa inda aka binne ta. Wa fi riwayatil ukhra, a wata riwayar hadisin, hatta yufraga minha, har a kammala binne ta, falahu qiratan min al-ajri, yana da yanki biyu na lada. Qila ya rasulullah wa mal qiratani? Sai aka ce ya manzan Allah, menene al-qiratani? Qala, sai manzan Allah ya ce mislul jabalain al-azimaini, kamar manya manyan duwatsu ne guda biyu, wato gingima gingiman duwatsu na lada biyu. Wa fi riwayat al-ukhra, a wata riwayar, kullu qiratin mislu uhudin, kowane yanki ɗaya wato ainihin kamar girman yankin Uhud, kowane yanki ɗan lada kamar girman dutsen Uhud. To dutsen Uhud ko ai kaga ba ƙaramin dutse ba ne. Wannan shine abin da mutum zai samu idan ya yi rakiyar gawa tun daga wurin sallar ta har zuwa inda aka binne ta, zai sami kiratsa ne. Wato wannan sai nuna cewa wato raka gawa din zuwa wajen binne ta yana da lada, kamar yadda kuma raka ta daga gida zuwa wurin sallah shi ma yana da lada. An fahimta ko? Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, haka Muslim, haka Nasa'i, haka al-Imam Tirmidhi wa sahahahu. Imam Tirmidhi ce hada hadisun sahih. Haka Ibn Majah ya ruwaito shi da Ibn al-Jarud, haka al-Imam al-Baihaqi, haka Abu Dawud at-Tayalisi, haka Imam Ahmad fil Musnad a wurare daban-daban kamar da ya kawo lambobin su, min turuqin kasiratin ana Abi Huraira, ta hanyar sanadi daban-daban, dukkanin su suna tikewa zuwa ga Abu Huraira, Allah shi kare da gare shi. Wa riwayatu thaniyatu lil Bukhari wan Nasa'i wa Ahmad. Riwaya ta biyu ita ce man ittaba'a jinazata muslimin. Dan riwaya farko man shahida al jinaza, amma riwaya ta biyu man ittaba'a jinazata muslim ita yake nufi. Wannan Imam Bukhari da Nasa'i da Ahmad sun ruwaito. Wa fi lafazin lin Nasa'i, a wani lafazi da Imam Nasa'i ya ruwaito shi, a'azamu min Uhud, a madadin misal jabal Uhud sai ce a'azamu min Uhud. Wato kowane yanki da ake kira qirat yanki ne na lada wanda ya fi girman dutsen Uhud. Walahu shahidu min hadisi Ubay ibn Ka'ab marfu'an, akwai hadisin da yake wannan shaida daga riwayar Ubay ibn Ka'ab, ya ce manzon Allah ya ce asqalu fi mizanihi min Uhud. Wato shi alqirat yanki ne na lada wanda yake nauyinsa a cikin mizanin awo ya fi nauyin dutsen Uhud. Kun gane ko? Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah bi lafz an-Nasa'i wa huwa hasanun, wa ziyadatu al-ula li Muslim wa Abi Dawud wa ghayriha, wa ziyadatan al-ukhra, yani ziyada ta farko da yake nufi cikin hadisin yana nufin min al-ajri, ziyada ta biyu da ya ce qila ya Rasulullah wa mal qirat. Wal hadisi shawahid, ziyada guda biyan ƙarshe kuma yana nufin da ya ce wa fi riwayatul ukhra kullu qiratin mithlu Uhud, har zuwa dai ƙarshe. Ma'ana dai hadisin ta ko ina dai hadisi ne sahihi, kuma hadisin yana shawahid, wato waɗansu hadisai da suka zo ba shi ba amma suke karfafar ma'anar da shi wannan hadisin ya kunsa na tabbatar da lada ga wanda ya rakiyar gawa. Ga sanan zai kawo su.
الأول عن ثوبان عند مسلم والطيالسي وأحمد، والثاني والثالث عن البراء بن عازب وعبد الله بن مغفل عند النسائي وأحمد. الرابع عن أبي سعيد الخدري رواه أحمد من طريقين عنه، وله شاهد أخرى ذكرها الحافظ في الفتح. وفي بعض الشواهد عن أبي هريرة زيادات مفيدة لعله من المستحسن ذكرها.
Yace cikin shawahid din, shahid na farko kan wannan hadisi wanda aka ruwaito daga Sauban a cikin Sahihi Muslim da Abu Dawud at-Tayalisi da Imam Ahmad. Shahid na biyu da na uku an karɓo shi daga Albara ibn Azib da kuma Abdullahi ibn Mughaffal inda Nasa'i wa Ahmad. Imam Nasa'i ya ruwaito da kuma Imam Ahmad. Shahid na huɗu da yake ba da shaida kan ma'anar da wannan hadisi ya kunsa, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri ne, rawahu Ahmad min tariqaini anhu, ta hanya biyu, sanadi biyu duk suna tikewa zuwa ga Abu Sa'id.
Wa lahu shawahidu ukhra zakarha al-hafiz fi al-fath. Hadisin ma yana da waɗansu shawahid banda waɗannan na ɗaya zuwa na hudun da ambata, a waɗansu shawahid din duk a kansa. Al-imam Ibn Hajar ya ambace su cikin Fathul Bari, sharhin Sahih al-Bukhari. Wa fi ba'd shawahid an Abi Hurairah ziyadatun mufida. A cikin waɗansu shawahid ɗin daga Abu Huraira akwai ƙarin lafazi da ƙarin bayani wanda babu a cikin wannan asalin, dukansu kuma suna da amfani. La'allahu min al-mustahsan zikruha, yana daga cikin abu mai kyau a ambace su a nan saboda abin da suka kunsa na ƙarin lafazi da tare da ƙarin ma'ana.
وكان ابن عمر يصلي عليها ثم ينصرف، فلما بلغه حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: أكثر علينا أبو هريرة، وفي رواية فتعاظم، فأرسل خبابا إلى عائشة يسألها عن قول أبي هريرة، ثم يرجع إليه فيخبره ما قال. وأخذ ابن عمر قبضة من حصى المسجد يقلبها في يده حتى رجع إليه الرسول، فقال: قالت عائشة: صدق أبو هريرة. فضرب ابن عمر بالحصى الذي كان في يده الأرض، ثم قال: لقد فرطنا في قراريط كثيرة. فبلغ ذلك أبا هريرة فقال: إنه لم يكن يشغلني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم صفقة السوق ولا غرس الوادي، إنما كنت ألزم النبي صلى الله عليه وسلم لكلمة يعلمنيها وللقمة يطعمنيها. فقال له ابن عمر: أنت يا أبا هريرة كنت ألزمنا لرسول الله ألزمنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأعلمنا بحديث.
كنت ألزمنا جميل. Wa kana Ibn Umar yusalli alaiha, cikin ziyadat din aka ce Abdullahi dan Umar ya kasance yakan je wurin gawa a yi mata sallah da shi, thumma yansarif, ana gama sallah sai ya juya ya tafi sa gida, baya raka gawa a je a binne ta a makabarta. Falamma balagahu hadithu Abi Hurairata, yayin da hadisin Abu Hurairah ya kai gare shi kan cewa ai manzo Allah ya ce wanda kuwa ya raka gawa har aka binne ta da shi to yana da ladan kaza da kaza. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce aksara alaina Abu Hurairah, kai Abu Hurairah fa ya yawaita mana wajen kawo hadisi, ya kawo hadisi ya ce kaza, ya kawo hadisi ya ce kaza, irin wanda mu ba mu haddace ba, mu sani ba. Fata wa fi riwayatin, a wata riwaya da aka kawo masa hadisin Abu Hurairah, fata'azamahu, sai ga kai abin yayi girma da yawa. Raka gawa daga wajen sallah zuwa makabarta kawai a ce ka sami misal jabalain azimaini, yana ganin wannan babban abu ne. Yana da kyau dai a yi tasabbuti, shin Abu Hurairah ijtihadin sa ne ko kuma dai tabbas sai riwaya ce kawo daga manzon Allah. Fa arsala Khabbaban ila Aisha, sai ya aika da Khabbab ibn al-Arat zuwa ga ummu na Aisha, Allah shi kare da gare ta, wato shi Abdullahi dan Umar kenan. Yas'aluha an qawli Abi Hurairah, shi Khabbab ya je ya tambayi Aisha dangane da wannan magana ta Abu Hurairah, shin Aisha ta yarda da shi, ta yi muwafaka da shi kan haka? Thumma yarji'u ilaihi fa yukhbiruhu ma qalat, sannan ya dawo ya labarta masa abin da Aisha din ta ce. Wa akhadha Ibn Umar qabdatan min hasal masjidi, Abdullah dan Umar ya jinki jinki guda na ƙasa a masallaci ko yashi a masallaci, yuqallibuha fi yadihi, yana wasa da su a hannunsa haka, hatta raja ilaihi rasul, har jakadan da ya tura wajen Aisha ya dawo masa. Me ya amfanin ya faɗa mana ya jinki ƙasa wannan? Kamar kai ne wani abu ya zo haka kana hira ka ɗauki wani ɗan tsinke kana kartar ƙasa haka, duk ba na faruwa ba. Wannan ba wata fa'ida da za a samu a cikin hadisi, amma yana so ya nuna mana ya haddace gaba ɗaya abin da duk ya faru a wajen, banda magana ma wani hali Abdullahi da Umar yake, wani motsi yake ma ya haddace. Ya tuno a lokacin Abdullahi da Umar ya jinki ƙasa haka yana ɗan wasa da ita ana hira. Ai mutum yakan yi haka wani lokaci, ko ya ɗauki tsakuwa yana dafa yana tafiya, ko ya ɗauki tsinke yana abin nan yana karta shi a kan ƙasa cikin masallaci ko cikin yashi. Duk wani mutum yakan faru lokacin da yake magana, wato ba wai da niyya ba haka, kun gane ai. Hatta raja ilaihi rasul, har sai da jakadan ya dawo masa. Fa qala, sai ya ce qalat Aisha, Aisha ta ce sadaqa Abu Huraira, abin da Abu Huraira ya faɗa yayi gaskiya, ya ji shi daga bakin annabi ne, ba wai ijtihadin sa ba ne, ba kuma ƙarya yayi ba. Fa daraba Ibn Umar bil hasa alladhi kana fi yadihi, sai Abdullahi dan Umar ya watsar da ƙasar da ke hannunsa ko tsakoyin da ke hannunsa.
Thumma qala, sannan ce laqad farratna fi qararita kathira, hakika mun yi sakaci a cikin qirati qirati da yawa da ya kamata a ce mun samu. Dan yana tuno ya so da dama aikinsa kenan ya je a yi sallah, idan an yi sallah kuma baya raka gawar makabarta, kawai sai ya dawo gida. Sai ga ashe yayi sakaci, ashe kowace rakiya da zai samu wato qiratan, kowace rakiya zai samu qiratan. To kenan abin ba ƙarami ba ne ba, farratna fi qararita kasira. To daga nan fa balaga zalika Abu Huraira, sai labari kai wa Abu Huraira cewa kaji hadisin ka da ka faɗa, Abdullahi dan Umar yayi shakka, har sai da ya ɗan yi tasabbuti ya tura wajen Ummu na Aisha, ya ji tabbas Aisha ta ce eh haka ne. An gane ko? Fa qala, sai Abu Hurairah ce innahu lam yakun yashghaluni an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam safqatu suq. Ni fa ba wata hada-hadar kasuwanci da take hana ni zuwa wajen manzon Allah. Ba ni da rumfar da zan tafi in je wai in shagalta kawai ina saye da sayarwa in ƙyale manzon Allah shi kadai, ba kamar irin sauran sahabbai ba. Wala gharsul wadi, sannan babu wani zuwa in shuka dabino ko da shan dabino da yake shagaltar da ni ga barin halartar majalisin manzon Allah. Innama kuntu alzamu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na kasance da'iman ina lazuntar annabi li kalimatin yu'allimuniha, dangane da kowace kalma da zai koya min, abin da zai fito daga bakin sa wahayi ne, ni kuma in yi ƙoƙarin haddacewa. Wa liqmatin yut'imuniha, da kuma lomar to ɗaya in ya bani ta wadatar da ni a wannan yinin, sai in hakura ba dan na koshi ba, sai dan neman ilimi in shagalta har sai kuma na ji me ya faɗa. Fa qala Ibn Umar, Abdullah dan Umar sai ya ce da Abu Huraira, anta ya Abu Huraira kunta alzamana li Rasulillah, lalle kam kai Abu Huraira ka fi mu luzuntar manzon Allah, wa a'lamana bi hadisihi, kuma ka fi mu sanin hadisin sa, na yadda da wannan. Wato Abdullah dan Umar sai ya sallama masa. Wato kun ga a nan gurin kenan baiwar da Abu Huraira ya samu ta haddace hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta samo asali ne akan yafi kowa da zantar annabi. Sannan shi ba ya da rumfa da yake zuwa kasuwa yadda sauran suke zuwa kasuwa, ba ya da gona da yake zuwa aiki a gona yadda sauran suke amfani da waɗansu awanni don zuwa wannan. Shi gaba ɗaya awannin ya bayar da su ga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ka kuwa duk wanda a ce a yini ɗaya zai je makaranta ya ɗauko darasi tsawon awa 10 da kuma kai ka je ka ji tsawon minti 30, ka san zai fi ka kaso mai yawa na ilimi. To wannan kenan. Sannan kuma idan mutum ya samu baiwa irin wannan wadda ta wuce wadda aka saba gani a wurin ɗaiɗaikun mutane, jama'a sukan yi inkari, wani lokaci inkari na mamaki, yanzu wanda ya yi kaza, ba wai inkari na musu ko karyatawa ba, wani lokaci kuma inkari na me, na karyatawa. Inkari na mamaki shine abin da Abdullahi da Umar suke, ya zai ya san abin ba mu sani ba, ka Abu Hurairah fa ya yawaita da yawa, yanzu ya san kaza ma, ya san kaza ma, duk ba mu sani ba, ba wai karyata shi yake ba, amma dan ya samu tasabbuti ne kai ya tasabbat, sai ya sake aika wajen Ummu na Aisha, banda Abu Hurairah ke ma kin ji wannan, ta ba da shaida kan cewa lalle kan manzo Allah ya faɗa. Sai ya zo ya tabbatarwa da Abu Hurairah falalarsa, ya ce lalle anta kunta alzamana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa a'lamana bi hadisihi, kafi mu luzunta manzon Allah kuma kafi mu haddace ko kuma sanin hadisinsa. Wato kaga sai ya tabbatarwa da Abu Hurairah falalarsa. To kaga wancan inkari na Abdullahi dan Umar ga Abu Hurairah ko wani daga cikin sahabbai ko wanda suka zama da Abu Hurairah ba inkari na karyatawa ba, amma inkarin da Shi'a suke da sauran yan bid'a su kuma inkari ne na mai na karyatawa. To su kuma wannan dama aya asali suna karyata sahabbai din ne ma gaba ɗaya, in banda Ali bin Abi Talib da waɗansu kaɗan daga cikin sahabbai wanda ba su karyata ba, ba ma karyata ba, kafirtar da su ma suke gaba ɗaya. To kaga wannan ba za ka yi mamaki akan su ba. To kuma duk wanda zai suka akan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya soki hadisin cewa hadisi ne da'ifi ko hadisi ne mawdu'i na maƙarya, to sukar tasa takan zama karɓaɓɓiya in ya soke shi da dukkan wani mutum da ke cikin sanadi ba sahabi ba. Akan soki hadisi ne a ci nasara in wanda aka soka ɗin ba sahabi ba ne, domin duk wanda ba sahabi ba ko tabi'i ko tabi'u tabi'i na zuwa ƙasa ya iya wa ya zama adali, ya iya wa kuma ya zama fasiki. Amma sahabbai gaba ɗayan su adalai ne, babu ɗaya daga cikin su da zaka ce sunansa fasiki wanda kalmar fasikanci ta luzince shi a rayuwarsa har mutuwarsa, ko dai wanda ya aikata wani abin da sunan shi fusuk, Amma shi bai zama kalmar fasikanci ta lizance shi ba har ƙarshen rayuwarsa, in ma saboda ya tuba da haka wannan abin da ya kuma ya riga ya kankare kenan, in ma saboda yana da rinjayen aikin alkhairi, in ma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa istighfari, kuma Allah ya ba da labarin cewa ya karɓi wannan istighfari, ya karɓi tuban sahabbai gaba ɗaya. Kaga a nan gurin baka da yadda zaka yi ka soki hadisi ta fuskar sahabi sai in kai dan bid'a ne. Duk wanda kaje ya soki hadisi ta fuskar sahabi, to ka sani take yanki, kar ka tsaya ka ɓata lokaci, dan bid'a ne. Ina fata an fahimta. An ba haka ba dukkan sahabbai adalai ne. Wannan shine abin da manyan malamai magabata duk suka tafi akai, cewa sahaba as-sahaba kulluhum udul. Duk wani sahabi da za a kushe shi cewa ya yi aiki iri kaza, ya yi laifi iri kaza, to bai dawo ba akai ba, ko dai ya tuba ko kuma an yi masa haddi. Kaga idan mutum ya tuba, ko yanzu ne mutum ya yi fasikanci sai ya tuba, ya halatta ka cigaba da kiran shi da suna fasiki? Da nassan Alqur'ani bai halatta ka cigaba da kiran shi da suna fasiki. Amma lokacin da yake mutalabbis bi fisqihi lam yatub, ya kasance ya lazanci fasikancin sa bai tuba ba, to wannan ya ansa sunan fasiki. In kana son shahid akan wannan cikin Alqur'ani, duba cikin Suratul Nur da Ubangiji ta ala ce: wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, sai ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Duk wanda suke jefar mataye katangaggu tsararru da ba sa fasikanci, wani ya jefe su da zina ko fasikanci, to fajliduhum 80 jalda, su masu irin wannan zargin ku yi musu bulala 80. Kaga uquba ta farko kenan. Sannan uquba ta biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kar ku karɓi shaida a wajen su har abada. Sannan uquba ta uku, wa ulaika humul fasiqun, sun zama fasikai daga wannan ranar. Sai Allah ce illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai fa waɗanda suka tuba baitin da sun yi wancan, suka gyara aikin su, to wannan Ubangiji ta'ala mai gafara ne bai jin kai a gare su. To wannan aya a yau idan mutum yayi wancan aiki na fasikanci sai ya tuba, aya za ta gaskata akan shi ko ba za ta gaskata ba? To ka yadda ta gaskata akan sauran gama garin mutane, amma baka yadda ba ta gaskata akan sabon manzo Allah. Wannan zalunci kenan ko adalci? Cikakken zalunci kenan. Tunda Allah ce wallazina, kaga wallazina ismul mawsul ne, ismul mawsul ya shafi kowa da kowa. A da aka samu mai wannan aikin sunan sa fasiki, a yau in an samu mai wannan aikin sunan fasiki, a gobe da jibi in an same shi sunan sa fasiki, domin ismul mawsul siga ce daga cikin sigul umum. Duk wanda ya wannan fa ulaika humul fasiqun. Sai Allah ce illal ladzina tabu min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. To sai aka samu sahabi ya tuba ya gyara aikin sa, to sai ka ce kuma Allah ba zai gafarta ba? To wannan shine ramin halaka da ƴan Shi'a suka fada a ciki, da kuma waɗanda ƴan Shi'a suke musu wato barbarar aqidar su, su ga cewa hankalinsu baya kwantawa sai sun soki Abu Huraira ko Abdullahi dan Umar ko zurriyar gidan Annabi ko matansa. To wannan ba alama ce ta taɓewa a samu mutum yana zargin sahabban manzon Allah. Bai zargi malaminsa da yake tare da shi bai yake raye da shi, duk da irin rashin mutuncin da yake, amma ya zargi Abu Huraira. Shi da Abu Huraira wuri bai haɗa su ba, gari bai haɗa su ba, yare bai haɗa su ba, zamani bai haɗa su ba. Abu Huraira ya mutu da shekara 1000 da wani abu kafin ma a ɗauki cikinka, kafin a haife ka, kafin ka girma ka zama mutum, balantana ka zage shi, ba abin da ya taimaka maka. Amma malaminka da jagoranka ga ayyukan fasikanci nan yayi a gaban idanka, da ƙarerai a gaban idanka babu iyaka, amma shi baka mai da zagin sa ya zama ibada ba, sai abokin manzon Allah. Sannan abokin mahaifinka baka mai da zagin sa ya zama ibada ba, sai abokin manzon Allah. Sannan matar mahaifinka da matar kanin mahaifinka baka mai da zagin sa ya zama abin zagi ba, sai matar manzon Allah. Akwai tabewa da toce wanda a cikin rayuwa. Malai ce hadhihi ziyadatu kulluha li Muslim. Ziyadat da ke cikin wannan duk Imam Muslim ya ruwaito su illa al-akhira, in banda ta ƙarshe. Shine anta ya Abu Hurairah kunta al zamana li Rasulillah. Wannan Muslim bai ruwaito ta ba, fa hiya li Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito ta. Wa kaza Sa'id ibn Mansur, haka Sa'id ibn Mansur ya ruwaito wannan ziyadat din bi isnadin sahihin, kama qala al-Hafiz fi al-Fath, kama yadda al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari. Wallati qablaha lit-Tayalisi, ziyada da take kafin ta ƙarshe ɗin nan ita kuma at-Tayalisi ne ya ruwaito ta, inda Abu Hurairah ya ce innahu lam yakun yashghaluni an Rasulillahi safqatu suqi, hada hadar kasuwanci a kasuwa, wala gharsul wadi, ko dasa Ƙananan dabinai a gona duk baya shagaltar da ni in ƙyale manzon Allah, ina nan wurin shi koyaushe. To wannan kuma baya nuna mutum ya daina neman abinci ya yi ta neman ilimi. Dole kana da buƙatar abinci, kana da buƙatar abin sha. Akwai abin da ake kira ad-darurat al-ma'ishiyya, larurori na dole a cikin rayuwa wanda sai ka neme su. Idan an samu Abu Hurairah yayi wannan, to wannan yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda manzon Allah kuma idan an fitar da zakka shi ake kawowa, shi kuma baya ci, sai ya baiwa mabukata. Sai Abu Hurairah ya ga nauyinsa, wannan zakar ta wadatar da shi. Ɗaya kenan. Sannan wannan baya zama ka'ida amma akan kowa da kowa, dan inda ka'ida amma ne fita kasuwar ya zama laifi, da su Abdullahi dan Umar din su ko ba za su je kasuwar ba. Da zuwa gonar ya zama laifi, da su Ali bin Abi Talib din da su Abubakar da su Usman dan Affan da sauran su ma da ba za su je gonar ba, ba za su je kasuwar ba. Ashe zuwan bai zama laifi ba. Sannan ko da wani lokaci akwai abin da yake zama ya lazancuwa ne, ba lalle ba ne ya lazance ka. A iya samun mutum ɗaya Ubangiji ta'ala ya masa kwakwalwar fahimta ta karatu sama da mutum 10, sama da mutum 20, sama da mutum 30 shi kadai. Shi kadai yana haddace abin da idan ka samo waɗanda ba shi ba kila sai ka samu mutum 30 ka raba musu su haddace. To kaga wajibcin neman ilimi akan wannan fa ya doro akan waɗancan, saboda shi zai iya zama taska ne ya haddace abin da ake da buƙata a sani na addini, sai ya zama shine marja, wato makomar mutane. Idan an tashi nema a je a tambaye shi. Yayin da in ka ware mutum 30 ka ce su yi wannan aikin su kaɗai ba za su iya yin abin da wanda zai ba. To kaga a nan gurin in an samu irin wannan kwakwalwar a inda aka san menene kimar ilimi, ko zai je kasuwa hana shi ake, sai a zauna mu mu nemo masa abin da zai ci, dan shi zai haddace abin da dukkan wani ba za mu iya haddace ba a nan masallaci. To sai a duk abin da zai shafi rayuwarsa na ci da sha da wurin kwana sai a kula da shi, wato zan tona scholarship kenan. Amma idan daƙiƙai ire-iren sa wanda wajen mutum 30, dan me za mu ce sai sun tsaya su kuma su zo su ji abin da za su ji, sauran kuma su tafi kasuwa je noma ko wani abu makamancin haka. Ina fata an fahimta. To dai wannan dankar wani ya fake da wata gaba, ka san inda bid'a take shine mutum sai ya fake da wata gaba ya ki ɗaukan addini gaba ɗaya, sai ya ɗauki dan wani ɓangare. Kaga idan dan shi'a ya zo sai ya ɗauki ɓangaren da Abdullahi dan Umar ya ce ni ban yadda ba, sai ya fage da wannan ɓangaren, ya nemo duk ire-iren sa ya tara wuri guda, ya yi shafi biyu ko uku. To sai wani ya ɗauka wannan ka'ida amma ce. Sannan kuma idan wani sufi ya zo wanda yake son ya ci da addini, shi baya zuwa kasuwa sai dai a kawo mishi sadaka, to shi kuma sai ya fake, kaga ai Abu Hurairah ya ce loma ɗaya ɗaya yake ci kullum da sauransu, shi kuma sai ya takaita, shi ma ya ce kuma a kawo masa zakka ko sadaka. Shi ko bai haddace mana abin da Abu Hurairah ya haddace ba. Ka gani shi kawai yana zaune kawai ana ciyar da mutum kawai, ci ma zaune mai zaman kashe wando, ba abin da ya riƙe wa mutane na addini, shi ba Qur'ani ba, shi ba hadisi ba, kila sai bandiri sai zikiri. To kaga wannan bandiri da zikiri kowa ma zai iya idan yana so. Da haka dan me za mu baka kuɗi kawai mu baka abinci dan ka kada bandiri? Kaga in mun yi haka ba mu yi daidai ba a cikin addini, mun yi barna da yawa. Amma wanda zai haddace hadisin manzon Allah a yi ne ɗaya ya haddace babi biyu ko uku cikin Bukhari, wallahi ya kamata mu tattara kuɗi a asusu mu ajiye masa, ba sai ya je kasuwa ba, dan ya zama hujja nan gaba cikin addini. Ba wai hujja irin na Shi'a ba, a'a, wanda zai haddace wa al'umma abin da suke buƙata na tasani na addini, ya zo ya ta da'awa yana karantarwa, a yi tafarruhinsa, kar a bari waɗansu ababe su shiga rayuwarsu da za su hana shi karatu. Amma har kawai wani mutum ya zauna gefe guda, shi ba haddan Qur'ani ba, shi ba hadisi ba, kawai ku yi ta bashi sadaka kuna sai mishi abin nan, kuna masa hidima da kaji a gidansu da wani abin nan, kawai kuna ciyar da wani mai zaman kashe wando ne wanda ba ya da amfani cikin al'umma. Inda za ku gane Allah ya muku gidan dogo shine sai ku kama shi kuma ku bashi hauya ya tafi gona, tunda duk wanda ba zai iya hadda ba a je a shata masa waje je ta yi, ina amfaninsa cikin al'umma? Ba ya da wani amfani. Wa ziyadatul akhira, ka karanta wannan?
والزيادة الأخيرة صريحة بأن ابن عمر رضي الله عنه اتصل بنفسه بأبي هريرة، ويؤيده ما في رواية لمسلم وغيره بلفظ: فقال ابن عمر: يا أبا هر، انظر ما تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقام إليه أبو هريرة حتى انطلق به إلى عائشة، فقال لها: يا أم المؤمنين، أنشدك بالله، أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول؟ فذكر الحديث. فقالت: اللهم نعم. فقال أبو هريرة: إنه لم يكن إلى فظاهر هذا كله يخالف رواية أنه أرسل خبابا إلى ابن عمر. وجمع الحافظ ابن حجر بين الروايتين بأن الرسول لما رجع إلى ابن عمر يخبر عائشة بلغ ذلك أبا هريرة، فمشى إلى ابن عمر فأسمعه ذلك من عائشة مشافهة.
والزيادة الأخيرة صريحة بأن ابن عمر رضي الله عنه اتصل بنفسه بأبي هريرة. رواية تكرشي ta fito karara wajen nuna cewa Abdullahi dan Umar da kansa ne ya je wajen Abu Huraira. Wa yu'ayyiduhu ma rawahu ma fi riwayati Muslim wa ghairihi. Abin da zai ƙarfafa wannan shine abin da ke cikin riwaya ta Imam Muslim da waninsa. A lafazinta faqala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar sai ya ce Abahir, ya kai Abahir, unzur ma tuhaddisu an Rasulullah, kai nazarin fa abin da kake ruwaitowa daga manzon Allah, kana da tabbas akai haka ne? Fa qama ilaihi Abu Hurairah hatta intalaqa bihi ila Aisha. Sai Abu Hurairah ya tashi tare da Abdullah dan Umar har ya tafi da shi wajen Aisha. Fa qala laha, ya ce da ita, ya Ummul mu'minin, ya ke uwar mummunai, ayshuduki billahi a sami'ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ina hada ki da Allah, ina miki magiya da Allah, shin kin ji manzon Allah ya ambaci ka, ya ce kaza? Fa zakara alhadisi, sai ambaci wancan hadisin. Fa qala, sai tace Allahumma na'am, tace ƙwarai kuwa. Fa qala Abu Huraira, daga nan sai Abu Huraira ya ce innahu lam yakun ila akhirih, ya ce ba abin da yake hana ni zama, yake shagaltar da, innahu lam yakun yashghaluni an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam safaqatu suqi wala gharsul wadi, wato sai faɗi wancan abin. Fa zahiru hadha kullihi yukhalifu riwayata annahu arsala Khabbaban ila Ibn Umar. Idan mun kalli zahirin abin da kenan ya sha bamban da riwayar da take cewa ai ya aika da Khabbab ne zuwa wajen Abdullahi da Umar. Wa jama'a al-Hafiz Ibn Hajar bayna riwayatayn, al-Hafiz Ibn Hajar ya hada waɗannan riwayoyi guda biyu, riwayar da take nuna cewa Khabbab aka aika da riwayar da take nuna cewa Abu Hurairah da kanshi ya tashi ya je wajen Aisha, cewa me bi annar rasul lamma raja ila Ibn Umar, eh an aika da Khabbab din zuwa wajen Aisha yayin da shi jakadan ya dawo wajen Abdullahi dan Umar, ba zai zama yukbiru Aisha ta ba, sai dai bi khabari Aisha, ko zai zama yukbiru Aisha kenan, sai zanto kamar lamma raja ila Ibn Umar bi khabari Aisha ta, haka ne ko? Balaga zalika Abu Huraira, yayin da jakada ya dawo wajen Abdullahi dan Umar da labarin da Aisha ta faɗa, sai abin ya kai ga Abu Huraira. Famasha ila Ibn Umar, sai shi Abu Huraira ya je wajen Abdullahi dan Umar, fa asma'ahu zalika min Aisha, ya jiyar da shi abin da Aisha din ta faɗa mushafahatan, wato baki da baki. Abin da yake so ya ce shi Malam Albani, ruwayoyin ba sa cin karo da juna. Dan a farko an nuna Abdullahi dan Umar ya tura Khabbab bin al-Arat wajen Aisha domin a yi tasabbuti, amma a wannan riwaya ta Muslim kuma an nuna shi Abu Hurairah da ya ji labarin ne sai je ya samu Abdullahi dan Umar ya ce mu je wajen Aisha. To kaga ya sha bamban da wancan kenan. Shine sai yake nuna cewa a ba haka ba, wato abin duk guda biyun sun faru. Lalle kam Abdullahi dan Umar ya tura wajen Aisha, da jakadan ya dawo ya ba shi labari, sai abin ya kai ga Abu Hurairah, sai Abu Hurairah kuma ya je samu Abdullahi dan Umar, sai suka sake tafiya wajen Aisha, aka yi maganar baki da baki ba tare da jakada a tsakiya ba. Ina ba dan kun fahimta. Yawwa. Sai ce me?
ولأبي هريرة رضي الله عنه حديث آخر في فضل شهود الجنازة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من شهد منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من أطعم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. قال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعت هذه الخصال في رجل في يوم إلا دخل الجنة. أخرجه مسلم في صحيحه والبخاري في الأدب المفرد.
Jamil. Akwai wani hadisin daga Abu Huraira wanda yake bayyana falala na halartar binne gawa. Qala, shi Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mace tabbata gare shi ya ce Man asbaha minkum al-yawma sa'iman, a yau cikin ku waye waye gari yana azumi, wato azumin nafila kenan, domin inda azumin farilla ne ai ba sai an tambaya ba, kowa ma zai ce shi ne. Qala Abubakar ana, sayyidina Abubakar ya ce gani. Sai manzo Allah ce man ada minkum al-yawma maridan, cikin ku yau waye zai ya duba mara lafiya ya gaishe shi? Qala Abubakar ana, sayyidina Abubakar ya ce gani. Qala man shahida minkum al-yawma janazatan, a yau cikin ku waye waye gari yana ya halarci, waye halarci janaza yau har aka binne ta da shi? Qala Abubakar ana, Abubakar ya ce gani. Qala man at'ama al-yawma miskinan, yau ko wane ne ya ciyar da miskini kuma a yau? Qala Abubakar ana, sayyidina Abubakar ya ce gani. Ka duba da Allah yadda ya hada ayyuka na alkhairi, ga azumi, ga komai, duba mara lafiya, ga kuma halartar jana'iza, ga kuma ciyar da miskini. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce majtama'at hadhihi al-khisal fi rajulin fi yawmin illa dakhala al-janna. Ba inda za a yi waɗannan halaye guda huɗu su haɗu ga mutum a yini ɗaya jal, a ce duk yayi su duka, face sai ya shiga aljanna. A yini ɗaya wanda ya dace duk yayi wannan lokaci guda, to sufofi ne na shiga aljanna. Wanda ya dace duk yayi wannan lokaci guda, to sufofi ne na shiga aljanna. To wannan na ɗaya daga cikin abin da a iya kafa hujja da su dangane da wata mas'ala da Ibn al-Qayyim ya bayaninta a cikin, wato gashi nan da suna ɗaya daga cikin manya-manyan littattafansa da ya yi sharhin Manazilus Sa'irin. Wani littafi ne na sufanci, amma kuma ya yi sharhinsa, Madarijus Salikin sunan littafin nashi kenan, amma wanda ya sharhi din Manazilus Sa'irin, Madarijus Salikin fi manazil iyyaka na'budu ko bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yake bayanin cewa yana daga cikin siffar musulmai na farko, ana nufin cikin sahabbai da tabi'ai, baka jin an ambaci mutum da an ba shi kambe iri ɗaya na wata ibada, kamar a ce masa Mujahid, ana nufin saboda shi kwaɗayin jihadi ne shi, ko a ce masa zakiru, ana nufin mai zikiri ne shi, mai yawan zikiri ne, an gane ko? Ko a ce masa almut'imu, shi mai yawan ciyarwa ne. Yace saboda su ba sa lazantar ibada iri ɗaya, duka ibada suke ɗauka. Shi yasa ba da za a ga wai mutum ya karkace a gefe ɗaya. Yace wannan sunayen da bid'a ta fara zuwa ne sai aka fara samun su, aka fara samun Mujahid, aka fara samun zakiru, aka samu wane ne wane ne. Sai mutum ya ɗauki wata nahiya ɗaya ta addini sai ya tsaya a kanta. Allah kuma ta yi udkhulu fi silmi kafa, duk ciki ake shiga. In ana jihadi a samu ka wuce kayi uwa da makarbiya a babin jihadi. In ana sallan dare kuma kana cikin masu sallan dare. In ana fagen salati ga annabi kuma kana ciki, fagen zikiri kuma kana ciki, fagen haddan qur'ani kuma kana ciki, fagen azumi na nafila kuma shi ma duk kana ciki. Ko ina kana tattabawa, ko ina an same ka a ciki, kana son ka samu rabon ka a ciki. Amma da ka makalkale ɗaya gefe ka ce sai shi, to ka zama dan bid'a. Yasa ba taɓa samun zakiru ba sai da bid'a ta kafa cikin addini. Kafin bid'a babu wani zakiru mutum ɗaya. Dan zakir din shine qari'u, shine zakiru, shine musalli, shine almut'imu, shine almujahidu, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Haka sahabbai suke da as-salafus salih, wato da rana ga azumin nafila, da dare ga qiyamul layl. Kuma idan an ce ai hayya ilal jihad kuma sun fi kowa su wuce gaba a tafi. Sannan kuma idan ana zaman gida ka samu mutum a gida shi da iyalinsa, ka ce dan yaye ne a wurin kakarsa, yana ta shagwaba, yayi shagwaba kuma ya shagwabar tsakanin shi da matarsa. To haka suke. To wannan ita ce duniyar fa. A gida ka saki, idan ka fito waje kuma ka zama gaske, lokacin wargi kuma ka yi wargi, lokacin wasa ka yi wasa. Amma kullum ka ɗaure fuska kai babu wasa, sannan ko kuma kullum wasa da lado da dara da karta da ihu da tafi, to wannan gafalalle kenan a cikin rayuwa. Allah tsare mu. So ake komai mutum ya shiga cikin addini, duk abin da zaka iya kullu dai gurgurdan ikon ka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To haka addini yake. Yanzu ka duba da Abubakar, waye kaza gani, waye kaza gani, waye kaza, lokaci guda da aini ɗaya. Kaga wannan ya nuna mutum ya yawaita ayyuka da alkhairi, dan baka san wanne za a karɓa ba, wanne ne ba za a karɓa ba. In karɓa kalkalewa guda ɗaya jal kuma sai aka ki karɓa, kaga sai ka tashi zero.
To amma kayi wancan, kayi wancan, in nan baka samu da yawa ba, can ka samu da yawa. Ko madar da aka samu a nan sai can su tashe ta, gibin da aka samu sai can a samu cikon da zai cike shi. To wannan ita ce hakikanin sunna kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa. Ku duba yadda manzon Allah yake cewa adamu wa usalli, asumu wa uftir, wa atazawwaju nisa. Ma'ana kaga ya game komai da komai. Dan wani ya zo ya ce shi kawai sallah zai ta yi ba zai bacci ba, manzo Allah ce a'a, anamu wa usalli. Wani ya zo ce azumi zan yi ta yi ba shan ruwa, ya ce a'a, asumu wa uftir. Wani ya ce zai kaurace wa mata dan kasu shigaltar da shi gabarin duniya, manzo Allah ce wa ana atazawwaju nisa wa man ragiba an sunnati. To wannan ita ce sunna. Kar wani je kawo maka waɗansu ƙarairayi, aiwa da yayi shekara 40 da arwalan lisha da ita ke sallah asuba. Ta ƙarya ce wannan, wa ya rayu da shi ya gaishe dan Allah in ma dai ya kaurace mace ba zai rihi ba, har shekara 40 baya rihi. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Wai ba bacci shekara 40 sallar alwalan lisha da ita ke sallar asuba. Wannan ba gaskiya ba ne ba, wallahi ba gaskiya ba ne ba. Wai kuma wannan ya nuna falla, wa ya ce maka falla ce wannan? Ba wata falla a cikin wannan. Allah ganar da mu. Ci gaba malam.
وهذا الفضل في اتباع الجنائز إنما هو للرجال دون النساء، لنهي النبي صلى الله عليه وسلم لهن عن اتباعها، وهو نهي تنزيه. وقد قالت أم عطية رضي الله عنها: كنا ننهى، وفي رواية: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا.
Sallallahu alaihi wasallam.
أخرجه البخاري.
Mala ya ce wa hadha al-fadl fi ittiba'i al-janaiz, wannan falala da ke cikin bin gawa har abin ne ta, inna ma huwa lirijali duna nisa, ya keɓanci maza ne kaɗai banda mata. Linahayin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lahunna, saboda yadda annabi ya hana su an ittiba'iha dangane da bin gawa. Wa huwa nahyu tanzihin, amma hani ne na karhanci ba hani ne na haramci ba. Faqad qalat Ummu Atiyya radiyallahu anha, Ummu Atiyya ta faɗa, Allah su kare da a gare ta, tace kunna nunha, mun kasance ana hana mu. Idan sahabi ya ce mun kasance ana sa mu ko ana hana mu ko ana umarnin mu, yana nufin waye ya sa su ko ya umarce su ko ya hana su? Manzo Allah, ko da bai faɗa annabi ba, dan shine mai ba da dokar. Wannan daidai yake da hadisi marfu'i. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, na hana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hane mu an ittiba'il janaiz, dangane da bin gawa, wala mai azum alaina, amma bai ƙarfafa mana hanin ba. Wato hani ne cewa bai kamata ku bi ba, amma bai ce ba haramun ne ku bi. Ma'ana kenan mata dai idan sun bi gawa aka binne ta ba su yi laifi ba, amma in sun zauna a gida shi ne shi ya fi alkhairi, zaman su a gida shi ya fi alkhairi. To wannan fa ana nufin in ma za su fita din kenan, fitar da ta dace da shari'a cikin shiga ba takuduwa da maza da mata, babu ihu a hanya, babu raki, babu ihu, wannan fa shine ma duk da haka karhanci. To ina ga kuma idan an fita a cakuɗe maza da mata da kuma raki ko abin nan da sauransu, kaga wannan kuma ai ya shiga cikin haramu, ba wai karhanci ne kadai ba. Kun gane ai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da sun rawaito shi da sauran waɗanda ya ambata. Sai ce wala yajuzu.
ولا يجوز أن تتبع الجنائز بما يخالف الشريعة، وقد جاء النص فيها على أمرين: رفع الصوت بالبكاء واتباعها بالبخور. وقال وذلك في قوله صلى الله عليه وسلم: لا تتبع الجنازة بصوت ولا نار. أخرجه أبو داود وأحمد من حديث أبي هريرة، وفي سنده من لم يسم، لكنه يتقوى بشواهده المرفوعة وبعض الآثار المرفوعة. أما الشاهد فعن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يتبع الميت صوت أو نار. قال الهيثمي: رواه أبو يعلى وفيه من لا ذكر له. قلت: وهو في مسند أبي يعلى، وفيه عبد الله بن محرر وهو منكر الحديث، ويظهر أنه تحرف على الهيثمي فلم يعرفه. وعن ابن عمر قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتبع جنازة معها رانة. أخرجه ابن ماجه وأحمد من طريقين عن مجاهد عنه، وهو حسن بمجموع الطريقين.
Jamil. Shi ne yake cewa Wala yajuzu an tuttaba al janaizu bima yukhalifu shari'a, ba shi halatta a ce za a bi gawa da abin da ya saba ma shari'a. Wa qad ja'a an-nassu fiha ala amrayn, nassi ya zo karara kan al'amura guda biyu. Abu na farko, rafi'i sauti bil buka'i. Ala amrayni, raf'i sauti kaga zama badal ne na amrayni, haka zai zama majrur kenan. In kuma kace rafa'u sauti kuma, wato ya zama khabar kenan li mubtada, huwa rafa'u sauti wa huwa ittiba'u al-bukhur bil bukhur. Kun ga ka gane ai li'irabin nake maka bayani. Ko kace raf'u ko kace raf'i, sai dai raf'i yafi, kai badal yafi, saboda idan kai badal ya zama yana bin abin da ya biyo baya ne, amma idan kace raf'u ya zama qata'atul jumla, wato ka yanke ka kawo wannan ka kaddara shi a matsayin khabar na mubtada da za ka kaddara shi. To kaga adamu taqdir kuma shine al-asl, al-asl fil kalam shine adamu taqdir. Raf'i sauti bil buka'i, daga murya ta hanyar kuka, bin gawa da wannan bai halatta ba. Wattiba'iha bil bakhur, bin gawa din da wuta ko turaren wuta. Wato kar ku manta a can baya mun yi bayanin a iya turara likkafani. To kaga wannan daban da a ce a sanya turaren wutar a cikin kasko ana bin gawar a tafi makabarta a haka, wannan hadisi ya hana. Kun gane? Amma turaren likkafani a gida wannan kuma daban. Wa zalika fi qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo cikin fadar manzo Allah, cikin fadar manzo Allah da ya ce la tuttaba'il jinazatu bi sautin wala nar, kada a bi gawa da sauti ko kuma wuta. Wato sauti shine kaman kuka kenan, ko kuma da wuta, wato a sa wuta a kasko ana bin gawar da ita bai halatta ba. Akhrajahu Abu Dawud wa fi sanadihi man lam yusamma. Abu Dawud ya rawaito da Imam Ahmad, a cikin sanadin hadisin akwai wanda ba ambaci sunansa ba, wato kaga ya zama mubham kenan, wanda wannan yana sa hadisi ya zama da'ifi. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, lakinnahu yataqawwa bi shawahidihi al-marfu'a. Shi dai hadisin yana da shawahid da suke ƙarfafa shi waɗanda suke marfu'ai ne duk zuwa ga manzon Allah. Wa ba'd al-athar al-mawqufa, da kuma na sashi na al-athar, riwayoyi da aka ruwaito al-mawqufa waɗanda suke tikewa zuwa ga sahabbai, ayyukan sahabban manzon Allah kenan. Wa ma adaftahu illa ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Al-mawquf shine abin da aka ce sahabi ya ce ko ya aikata. Amma shawahid, idan kana son ka san shawahid din cikin hadisai, fa an Jabirin anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Jabir dan Abdullahi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu naha an yuttaba al mayyit, an yatba al mayyita sautun aw narun. Manzo Allah ya hana an yatba al mayyita sautun aw narun, murya ta bi gawa ko kuma wuta, a ɗauki gawa, a ɗauki wuta ana bin gawa da ita, ko a zo ana ƙara ana bin gawa da wannan ƙaran. Kaga a nan lafazin saut yawanci akan ambace shi ana nufin kuka, kukan da ya ƙunshi mai sauti da murya, wannan haramun ne abu gawa da shi. To kuma yanzu idan mutum ya bi gawa shi ma da zikiri, shi ma da sauti, ko ya daga Qur'ani, a samu wani gwanin karatun Qur'ani yana ta yana ana bi, kuma shi ma dai duk bid'a ce, duk sunansa dai bid'a. Manzo Allah bai umarni da wannan ba, kuma ba a yi ba a zamanin sa. Kun gane ai. قال الهيثمي، امام الهيثمي رواه ابو يعلى وفيه من لا ذكر له. Abu Ya'la ya ruwaito shi, amma a cikin hadisin akwai wanda a cikin sanadi akwai wanda ba ambace shi ba, ba ambaci sunansa ba, wato akwai rawi mubham kenan. Qultu huwa fi Musnad Abi Ya'la, eh yana cikin Musnad na Abu Ya'la, wa fihi Abdullah ibn al-Muharrar, akwai Abdullah ibn al-Muharrar wa huwa munkar al-hadith, wato shi munkar ne, rawi ne wanda yake munkar. An gane ko? Munkar shine ad-da'if yukhalifu thiqat, rawi wanda yake da'ifi ya zo ya saba waɗanda suke amintattun mutane. Wa yazharu annahu taharrafa ala al-haythami falam ya'rifu. Abin da yake bayyana a fili shine sunan aka ya jirkice wa Haisami bai gane shi ba. Wa an Ibn Umar annahu naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an tuttaba jinazatun ma'aha ranna. An karbo daga Abdullahi dan Umar, kaga wannan shi ma asar ne daga Abdullahi dan Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi hadisi ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an manzo Allah yayi hani an tuttaba jinazatun ma'aha ranna, a bigawa tare da wanda yake daga murya.
Ranna, arranin shine as-saut, akan ce ranna ya rinnu. Idan an ce rannatu, mace mai daga murya, tunda su a lokacin jahiliya masu daga murya din mata ne, gwanayen kukan mutuwa. Akwai wanda sana'a su ce idan an yi mutuwa sai a je a gayyato su, sai a je a faɗa musu irin abin da ake so su riƙa faɗa. Ai shine mai ciyar da mutum 100 kullum, ai shine babban dan farautar da ya gagari suwa ne, ai shine wanda ya kaza, duk a faɗa waɗansu mahasin ɗinsa mimma ta'arafa alaihi ahlul jahiliya. Duk a faɗa sai ta haddace ta riƙe, sai ta zo tana faɗi tana kuka, tana faɗi tana kuka, tana faɗin waɗannan ababai na falala da yawa ta alfahari tana kuka. To shi yasa sai ake jingina abin a ce ranna mace, amma wai ba dan in namiji ba baya da laifi ne ba. Kun gane ko? Dan wannan cewa idan an ce ranna mace, kar wani ya ɗauka to in namiji ne yayi abin bai laifi ba. Daidai da yake wa min sharrin nafasati, annafasati kaga jam'i ne na annafasa, wanda ita Allah wani abu na sihiri, a samu wani ulu ko a samu wani zallilo ko wani gashi ko wani abu ana tufkawa, a yi karatu, a yi karatu, ba a yi karatu na Qur'ani ba, na kiran sunan aljan. Kuma ko da Qur'ani ne dai za a kira da sunan aljan, a kirayi aljanan da ake neman taimako da shi, sai a tofa yawon sai a kulle ya sake, to su ne annafasa. Baya nuna cewa idan namiji ya bai laifi ba sai in mace ce ta yi laifi, amma an ce annafasati saboda mai mata su suka fi yawan yi a lokacin jahiliya, ba wai in namiji yayi ba da laifi ba ne ba. Duk wannan idan ka ɗauka cewa in namiji yayi ba da laifi to kai kuskuren fahimta, dan sai a ce mafahuma laqab ne, mafahuma laqab kuma gairu mutabar a wurin malaman usulul fiqh. Yanzu kamar da Allah ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya ambaci Allah inda ba kowa sai idanunsa suka fitar da hawaye don jin tsoron Ubangiji. To idan mace ta yi wannan tana da wannan falala ko ba ta da shi? Amma ga sai Allah ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan, dan kaga an ambace shi ne ba dan cewa banda mace a ciki ba. To kamar haka kuma in sharrin nafasa ce an ambaci mata ba wai dan namiji baya ciki ba. Ina ganin fata an gane. Da kuma rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu. Da haka dai ranna mai sauti mai kururuwa, mace mai kururuwa, amma ana nufin han namiji. Akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad min tariqaini an Mujahidin anhu wa huwa hasan bi majmu'i tariqaini. Hadisin dai hasan ne in ka da sanadinsa guda biyu.
وعن أبي موسى في النهي عن اتباع الميت بمجمر، وقد تقدم لفظه في المسألة 12 فقرة باء صفحة 8.
Haka ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari hadisi wanda yake hana bin mamaci bi mijmar da garwashin wuta, shine mijmar, garwashin wuta, ya wuce a baya ko. Wa qad taqaddama lafzuhu fil mas'ala al-ithna ashar, ya gabata a mas'ala ta 12 a can baya, shafi na 8 kamar yadda ya faɗa nan. To wannan dangane da hadisai kenan waɗanda suke zama shawahid kan wancan hadisi da ya hana bin mamaci da sauti ko kuma wuta. Wuta ɗin nan ko da turaren wuta ne, sauti kuma kamar yadda muka faɗa ko da sautin alkur'ani ne, ballantana sautin kuka, ko da sautin zikiri ne, an hana bin mamaci da sauti, shiru ake ba a karanta komai a hanya. Na'am.
وأما الآثار فعن عمرو بن العاص أنه قال في وصيته: فإذا أنا مت فلا تصحبني نائحة ولا نار. أخرجه مسلم وأحمد. وعن أبي هريرة أنه قال حين حضره الموت: لا تضربوا علي فسطاطا ولا تتبعوني بمجمر، وفي رواية بنار. رواه أحمد وغيره بسند صحيح كما يأتي بعد المسألة الحديث الثاني.
Amma dangane da asar kuwa, ruwayoyin hadisi daga ruwayoyin maganganu ko ayyuka na sahabbai, an karɓo daga Amr bin al-As, Allah shi kare da gare shi, ya faɗa a cikin wasiyarsa da yayi, ya ce fa idza ana mitu fala tashabni na'ihatun wala nar, idan har na mutu to kar wata mai kukan kera ta ce za ta bi gawata, wala nar, kar kuma a ce za a bi ni da wuta. Kaga yayi wasiti dan ya san a jahiliya ana yi, kuma ya san al'ada jama'a sukan iya barin wani abu, amma al'ada sai a daɗe ba a barta ko da an fahimta. An gane ko? Wannan asar na Amr bin al-As, wato Muslim ya rawaito shi da Ahmad. Wa an Abi Hurairah annahu qala hina hadarahu al-maut, haka Abu Hurairah ya faɗa lokacin da mutuwa ta zo masa, ya ce wa ahalinsa: la tadribu alayya fustatan, kar ku ce za ku yi mun rumfa ko shigifa. Fustat ita ce rumfa da ake ta gashi, gashi ne haka ake sakawa a hada, sai a sanya gwafa guda biyu ko uku sai a sa dan mutane su riƙa zama saboda zafin rana.
An gane ko? Wato abin da yake nufi, kar ku zo ku ce za ku zauna ku yi zaman makoki dan bid'a ne. Kaga ashe zaman makoki da daddiyar bid'a ce kenan. Yace la tadribu alayya fustatan wala tijmarin, kar ku ce za da garwashin wuta. Wa fi riwayatin binarin, a wata riwaya ya ce da wuta. Rawahu Ahmad wa ghayruhu bi sanadin sahihin kama ya'ti ba'da mas'alatin al-hadith Thani. Zai zo nan gaba wannan hadisin bayan mas'ala ta a cikin mas'ala bayan mas'ala ɗaya a cikin hadisi biyu na biyu. Wato wannan aiki na sahabbai yana nuna mana duk abin da ka san ana yi na bid'o'i a garinka ya kamata ka faɗakar da ahalinka. Duk lokacin da ka ji ta ko kanka ko karatunka ya kai, to sai ka ja iyalinka da hira kana faɗa musu, ni fa koda bayan na mutu fa kada a yi mun kaza, lalle ku da ku tsaya ku gaba. Ba sai ita mutuwa ba ta da notice, tun kila kare ɗauka cewa sai ya gaishe akan shimfiɗar gado, kila in ka iya kwana 30 ka tashi, ka iya shekara guda ma ka tashi ka samu lafiya. Sannan kuma ka iya rashin lafiyar awa ɗaya shikenan ko mutum ya mutu, ko rabin awa ma, ko ma ba rashin lafiyar. An gane ko? To saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙarin yin faɗakar da ahalinsa duk abin da ya sani na sunna, kuma ya yi ƙoƙarin faɗakar da su da jan hankali game da duk wata bid'a da ya sani. Ko na mutu kar ku bari a yi mun sadakar 3 da wani sadakar 7 da wani sadakar shekara ko ta 40, wannan duk babu kyau. Kuma ko na mutu lalle ku tabbatar cewa ga yadda za a yi likafani na, ga yadda za a yi mun wanka, kuma a nemi irin suwa ne suwa ne su za su yi wanka, dan manzon Allah yana son ya sunnanta mana cewa wanda za su yi wa mutum wanka su ne ƴan uwansa dangi na kusa. To ku je ku karanci yadda ake wanka ɗin nan, a nemi wani, a nemi wani, sun san yadda ake yi a sunna. An fahimta ku? Dole mutum ya yi wannan wasiyar ga ahalinsa. Sai ya ce mai wayar haƙu bizalika.
ويلحق بذلك رفع الصوت بالذكر أمام الجنازة لأنه بدعة، ولقول قيس بن عباد: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يكرهون رفع الصوت عند الجنائز.
عند الجنائز.
أخرجه البيهقي وابن المبارك في الزهد وأبو نعيم بسند رجاله ثقات. ولأن فيه تشبها بالنصارى فإنهم يرفعون أصواتهم بشيء من أناجيلهم وأذكارهم مع التمطيط والتلحين والتحزين. وأقبح من ذلك تشييعها بالعزف على الآلات الموسيقية أو الموسيقية أمامها عزفا حزينا كما يفعل في بعض البلاد الإسلامية تقليدا للكفار والله المستعان.
Yace wa yalhaqu bizalika, zai bi bayan wancan ta fuskar hani da haramci, rafa'u sauti bizikri, daga sauti da yin zikiri amama aljinaza a gaban gawa, li'annahu bid'a, dan wannan bid'a ne. Wa liqawli Qais bin Ubada, kuma saboda maganar da Qais bin Ubada yayi cewa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakrahuna rafa'a as-saut inda al-janaiz. Sahabban manzon Allah suna kin wato daga murya a wajen gawa, ba sa son daga murya a wajen gawa, yakrahuna kenan. To a nan kar ku manta, karaha a wajen magabata sahabbai ko tabi'ai ba ita ce karaha a wajen mu ba. Karaha mu a wajen mu abin da za a ce masa makaruhi shine abin da in ka aikata baka yi laifi ba amma barin sa. To su ga wajen su idan sun ce makaruhi galibi suna nufin haramun, dan su suna magana ne da yare na Alkur'ani da hadisi ba da istilahat da malaman usulul fiqh suka saba. A istilahi na malaman usulul fiqh shine zai zanto idan an ce makruhi shine wato abin da shari'a ta hana hani ba mai ƙarfi ba. Amma su a wurin magabata yan an ce makaruhi ana nufin haramu, saboda sun lura da abin da Ubangiji ta Allah ya jero a cikin suratul Isra tun daga la taj'al ma Allah ilahan akhara fataqa'uda mazmuman makhzula, ya zo wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, ya zo wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, ya zo wala tubazzir tabzira, wala taqrabu zina, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, wala taqrabu mal al-yatimi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duka gaba ɗaya sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Sai Ubangiji ya ambace su da suna me?
Makaruhi. To amma yanzu wani zai ce shirka makaruhi ce? Ita ko aka hana a karan fari, la tajal ma Allah ilahan akhar fataqwa da mazu makarula. Muna wa iyaye makaruhi ne, rowa makaruhi ne, zina makaruhi ne, kisan kai makaruhi ne, sabu alkawali makaruhi ne, yiwa Allah ƙarya makaruhi ne, la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ai duk waɗannan sun fi ƙarfin makaruhi, amma sai a larabcin alqur'ani sunan su ne makaruhi. To sai yasa sahabbai su da dama ko tabi'a har ta waɗansu cikin tabi'u tabi'i ne da sai Imam Ahmad dan Hanbal zaka sun ce ana akrahu kaza, ko Imam Malik ya ce ana akrahu kaza, yana nufin abu kaza haramun ne. Dan shi lafazin alqur'ani larabcin qur'ani yake bi, ba istilahat na fuqaha da suka zo daga ƙarshe ba. Kun gane ko? Dai idan mutum ya ce zai fassara alqur'ani da istilahat fuqaha, istilahat na fuqaha, to zai kuskure mai yawa, zai ta bayar da waɗansu ma'anoni waɗanda su sababbin ma'anoni ne a lokacin alqur'ani din ba a san su ba. An alqur'ani ya sauka da wani yare da sahabbai suke magana su da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Su kuma istilahatul fuqaha sun zo daga baya, sanin su yana da amfani dan ka gane yaran su, amma baka amfani da su dan ka gane a yaren qur'ani, sai ka kori yaren qur'ani daban. Amma in zaka ɗauki yaren qur'ani ka fassara qur'ani shi zaka yi kuskure mai yawa. Dan kaga a wajen fuqaha akwai abin da suke kira al'ada a yaren su, akwai kuma kishiyarsa shine alqada. Al'ada yin ibada a lokacin ta da shari'a ta kayyade, alqada kuma yin ta a matsayin ramuwa bayan lokacin ta ya fita. To a larabcin qur'ani qada'u din fa shine ada'u. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Wani zai ɗauka cewa idza qadaytum manasikakum idan kun rama aikin haji, haka ake nufi. Ana nufin idza addaytum manasikakum, idan kun bayar, idan kun tsayar da manasik ɗinku na aikin haji, fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. An gane ko? Fa idza qadaytum as-salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum faqimu salat. Wani zai fahimta cewa idza qadaytum salata idan kun rama sallah ake nufi a nan. Abin da ake nufi za addaytum salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum faqimu salat inna salata kana lil mu'minina kitaban mawquta. To kaga shi qada'i a yaren fuqaha kace zaka fassara wannan ayoyin da shi, kaga zaka yi barna da ta'addanci mai yawa. To sai ka san meye yaren alqur'ani. To wannan kuma karatu ne haka ba larabci ne yau da gobe ba na karatun bari wa biba da shi zaka fahimci qur'ani. Sai kai larabci na gaske na fi sabilillah. Wannan al-arabiyyatul jadida fi Najeriya wannan waɗansu mutane suka yi shi, Allah saka musu da alheri, amma akwai ci baya a ciki a ce har yanzu da wannan ake koyon larabci. Ya kamata larabci yana da faɗi haka. Allah ganar da mu. Mu tsaya haka ko? Ya isa haka. A ci gaba da karanta. Ai ba ta ne kar a daina, ba ta ne a daina ba, ta ne da za a samu wanda ya fi shi Abdullah. Ko ba larabiyyatul jadida fi Najeriya, wallahi wallahi Abdullah kawai dai larura ce. Shekara nawa da yansa ya kamata a ce an sake yansa. Waɗanda suke kula da harkar ilimi musamman ta ɓangaren larabci suna da sakaci mai yawa. Za ka gane wani idan ka kalli syllabus na da ake koyon larabci na HIS, za ka ga akwai ci baya mai yawa. Ko kalli na yan diploma, ko kalli na masu digiri, sai ga akwai ci baya mai yawa. In dai da wannan ne mutum zai fahimci addini, billahi har ya mutu zai mutu yana daƙiƙi. Zai dai samu takardar shaida ko shakka babu cewa ya gama diploma ko ya gama digiri ko ma ya yi master, amma wai ya fahimci addini, in dai wannan ne kadai syllabus din, wallahi ko duka ka haddace Abdallah, wallahi mutum zai mutu na jahili. Na rantsa da Allah yadda dai na ga wannan syllabus. Amma idan mutum yana bibitan malamai kuma yana da nazari, yana da bincike shi kanshi, yana bin majalis ilimi, to sai ya sami ilimi mai yawa ya hada da wancan, sai wancan ya taimaka masa. Ina fata an fahimta. Sai ya samu takardar shaida zai ci abinci da ita, kuma shi ma a ce yayi karatu, sai kawo takardar shaidar kai ce gata. Kuma a wurin majalisi da zai bi malamai yayi karatu kuma ya sami ilimi na fi sabilillahi tatacce. Kuma ka kwatanta tsakanin ɗalibin da yake bibitan malamai yana karatu a wajen su, sannan kuma gashi yana Bayero ko yana legal ko yana wani wuri, da kuma wanda shi kawai can wurin ya takaita. Fahimtar su da addini ba ɗaya bace ba, fahimtar su da ilimin ba ɗaya bace ba. Wannan ita ce manufa ta Abdullah, ba ina nufin ka je ka kona al'arabiyatul jadida fi Najeriya ba. Ni na ce da za a samu wanda ya fi su da yafi. Qala an-Nawawi rahimahullah, mu karanta wannan fakara din ta Nawawi sai mu tsaya akan ta.
قال النووي رحمه الله تعالى في الأذكار: واعلم أن
Ko da yake ba mu kammala can gurin ba fa. Yakrahuna rafa sauti inda al-janaiz, akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ya rawaito shi. Wa Ibn Mubarak, kar kuma ta ina lura da lokaci, kun san akwai lokacin da inji ya yanke yayi waɗansu mintuna da ina riƙe da su, mintunan da aka yi kafin a tayar da inji na kuna kallon agogo, na san Mun tuna nawa muka yi, karku da mu. Wa Ibn al-Mubarak da Abdullah ibn al-Mubarak fi Zuhud wa Abu Nu'aym bi sanadin rijaluhu thiqat. Mala ya ce wa li anna fihi tashabbuhan, doriya akan bid'a ne, sannan kuma a cikin bin gawa da daga murya ko zikiri akwai kamanceceniya bin nasara da kirista. Fa innahum yarfa'una aswatahum bi shay'in min anajilihim, sukan daga muryarsu wajen karanta Bible wa azkarihim ko waɗansu zikirai irin nasu, ma'a tamtiti, tare da jan murya din, wattalhini, da kuma sarrafa ta yadda za ta ba da muryoyi daban-daban, a ɗaga a yi ƙasa, a yi ɗaga a yi ƙasa, shine at-talhin. Wat-tahzini, da yin murya irin mai sa bakin ciki, dan kuka kuka kamar ana kuka, sukan yi haka wajen bin gawa. Idan musulmi ya yi haka ko da daga Alqur'ani ne ko da zikiri, to ko shakka babu yayi koyi da su kenan. Wa akbahu min zalika, abin da yafi wannan din mune ma kuma shine tashyi'uha bil azfi, raka gawa da kiɗa, alal alat al musiqiyya, a bisa ga kayayyaki na kaɗe kaɗe, amamaha, a gaban gawar, azfan hazinan, wa ko wani kiɗa irin na bakin ciki. Eh, kiɗa ne wanda shi irin mai sa bakin ciki kenan. Kama yuf'alu fi ba'd al bilad al islamiyya, kamar yadda ake yin hakan a waɗansu garuruka na musulmai, taqalidan lil kuffar, kawai dan koyi da kafirai. Wato mu yanzu a nan gurin za mu yi mamaki, Allah ya tsare mu da waɗansu bidiyoyin da dama da ake a waɗansu ƙasashe na Larabawa ko na musulmai, ba ya nan gurin. Sai dai mu kuma nan gurin kuma waɗansu kuma sai wani abin daban. Yanzu duk wanda ya ga lokacin da Hafiz al-Asad na Siriya ya mutu, wato ba bambanci tsakanin gawarsa da kace ko toti da za a yi wa da sarewa irin ta soja da menene da begila irin na soja, a sara a kawo fulawa a ajiye, haka suke. Shi yasa ya faɗakar tun da ya rayu ne a Sham, ana yi wa duk manya haka. Lokacin da Yasir Arafat ya mutu ma haka aka yi masa. Amma kaga bambanci tsakanin waɗancan ƙasashe da ƙasashe na yankin tekun fasha. Lokacin da sarkin United Arab Emirates ya rasu, babu da waɗannan ababa dandanan cikin abin nan. Lokacin da Fahad ya mutu, dandanan cikin minti kaɗan haka aka ɗauki gawar a fili, ba a cikin akwati ba, kowa yana kallon ta akan makara. Sannan makabartar, tudun kabarin bai wuce ɗani ɗaya ɗin nan bai, da yadda sunna ta ce. Haka aka yi a United Arab Emirates lokacin da wannan Muhammad bin Rashid ya rasu, lokacin haka aka yi lokacin da sarki Fahad ya rasu, haka lokacin da sarkin Kuwait ɗin nan, duk ba a yi wannan faretin da ake ba lokacin da Hafiz al-Asad ya rasu da lokacin da Yasir Arafat ya rasu da waɗansu shugabanni na ƙasashen Larabawa ko abin da makamancin su, waɗanda tunan sun riga sun yi sallama da musulunci, kawai suna ansa sunan musulmai ne. Allah tsare. To amma mu yanzu a nan gurin ba wanda suke yin kiɗa wajen bin gawa sai yan bandiri. Yawanci suka bi ta da bandiri kan waɗansu daga cikinsu, su ma ba su duka ba. Ci gaba ne a samu, ba su duka suke ba. Sannan kuma su kuma waɗanda suke sauran yan bid'a, waɗansu kuma sukan bi da zikiri, ko da yake su ma ba su duka ba. Waɗansu kuma da albarda, ko ka san kowa ko da tsuntsu ko kan gidansa yake yi. Idan mutum ya tashi a gidansu ba abin da aka iya sai albarda, sai ɗauka albarda sai addini. Idan wani tashi a ishirin kawai ake a gidansu ba iya komai ba sai ai tai. Wani kuma da ya tashi a gidansu banda kiɗa da bandiri ba abin da ake yi, sai ya ɗauka to ko wannan kiɗan ma addini ne. Shi ba zai iya karanta Qur'ani ba, Qur'ani ya masa wahala, to sai yayi tawili, ya ce ai ko jita ana zikiri da ita, kuge ma ana zikiri da shi, molo ma ana zikiri da shi, bandiri ma ana zikiri da shi, tambari ma ana zikiri da shi. To duk waɗannan dan shi waɗannan ya iya, sai ya ƙoƙarin ya maishe su addini. Dai in ya ce ba wannan ba, to kuma bai iya wancan ɗayan ba. Shi yasa kake ganin suna kare kiɗa da ganga, dan idan ba su kare wannan kiɗan ba, to ba su iya Qur'ani ba su iya hadisi ba. To sai suke kare abin da ƙarfi, saboda idan yanzu suka ce to a koma Qur'ani, sai a kalle sai a ga cewa su empty ne game da Alqur'ani. To a koma hadisi, to kuma sai a samu cewa nan gurin ma sun zama zero akan wannan. To amma idan aka koma ganga, ko suka babu sun fi mu iya kadawa. Kaga lokacin sai su yi ta ci gaba da shugabantar mutane akan ganga, a yi ta kiɗa da sauransu da sunan addini. To wallahi mun gode wa Allah da ya gane da mu. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunna. Imam an-Nawawi ya ce wa alam anna sawaba wal mukhtara wa ma kana alaihi salaf radiyallahu anhum, ka sani cewa abin da yake daidai, abin da aka zaba, kuma abin da salaf suka kasance akai, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, as-sukutu fi halis sayri ma al-janaza, shiru lokacin da ake tafiya da gawa zuwa makabarta, ba a cewa komai a hanya. Fala yurfa'u sautun bi qira'atin, ba a daga murya ta hanyar karatun Qur'ani, wala zikirin, ba a daga murya ta hanyar zikiri, wala gairi zalika, ko wani haka. Wal hikmatu fihi zahira, hikimar da ke cikin wannan a zahiri take, wa hiya annahu askanu li khatirihi, wannan din Shi yafi natsar da tunanin mai tunani, wa ajma'u li fikrihi, shi yafi tattara tunanin nasa wuri ɗaya, fi ma ya ta'allaqu bil jinaza, dangane da abin da yake da alaka da ita gawar. Wa huwa al matlubu fi hadha al hal, wannan ko shi ake nema a irin wannan hali. Fa hadha huwa al haqq, wannan ita ce gaskiya, inji Imam an-Nawawi. Kaga in wani ya faɗa a nan gurin sai a ce dan izala ne, amma ga shi Imam an-Nawawi. Wala taghtar bi kasrati man yukhalifuhu, kada ka rudu da yawan waɗanda suke saba wannan abin da nake faɗa, kaga suna kiɗa ko suna zikiri ko wani abu. Faqad qala Ali ibn al-Fudayl ibn Iyad radiyallahu anhu, Ali al-Fudayl ibn Iyad, Allah shi kare da gare shi, ya faɗa cikin abin da ma'anarsa shine ya ce me? Ilzam turuqal huda. Qala Abu Ali, kai, qala Abu Ali, Abu Ali ya faɗa, shine al-Fudayl ibn Iyad, al-Fudayl ibn Iyad sunansa kenan, Abu Ali al-kunyarsa kenan. Ya faɗa cikin maganar da ma'anarta ita ce ilzam turuqal huda wala yadurruka qillatu salikin, kalzinci tafarkin shari'a, ƙarancin waɗanda suke riko da wannan tafarkin ba zai cutar da kai ba. Wa iyyaka wa turuqad dalala, a hirɗinka da hanyar bata, wala tagtarra bi kasratil halikin, kar ka rudu da yawan halakakku. Kar ka tashi kaga ana ta yin bid'a, kaga mutanen na da yawa sai ka ɗauka daidai ne. Kar ka rudu da yawan su. Kar kuma kaga masu bin sunna yan kaɗan ne, wannan ba zai cutar da kai ba dan mabiya sunna suna maka yan kaɗan. Sunnar ita ce jirgin Annabi Nuhu din, wanda ya shiga ciki ya tsira, wanda kuma ya tsaya a waje to shikenan dofa ne zai same shi. Haka Fudayl bin Iyad ya faɗa. Wa qad ruwina fi Sunan al-Baihaqi, an ruwaito mana hadisi a cikin Sunan al-Baihaqi, ma yaqtadi ma qultuhu, abin da ke hukuntar da wannan abin da na faɗa maka. Yushiru ila qawli Qais bin Ubad, yana nuni ne zuwa ga maganar Qais bin Ubad da muka karanta a baya. Wa amma ma yaf'aluhu al-jahala, Imam an-Nawawi ya ce amma abin da jahilai suke yi kuwa, min al-qira'ati ala al-janaza, karanta al-Qur'ani akan gawa, bi Dimashq wa ghairiha, a garin Dimashq da wani garin Dimashq, min al-qira'ati bi tamtit, har ma su rinka yin karatu ta hanyar jan sauti, wa ikhraj al-kalami an mawadi'ihi, da wato fitar da magana daga mawdi'inta. Kaga wurin da ba maddi ayi maddi, ko wurin da yake da maddi kuma ayi maddi za'id ya wuce sittu harakat. Kaga dole bid'a ta shiga ciki. Fa haramun bi ijma'il ulama, ya ce wannan kan haramun ne a ijma'in malamai. Wa qad awdatu qubhahu, ai na riga na bayyana maka munin wannan ɗabi'a, wa ghilaza taharimihi, da kaurin haramcinsa, girman haramcinsa, wa fiska man tamakkana min inka man tamakkana ne kuwa ba na ganin sosai ba. Wa fiska man tamakkana min inkarihi falam yunkirhu, da fasikancin duk wanda ya samu damar ya iya inkarin wannan abin in ya ga ana yi, falam yunkirhu, amma kuma bai yi inkarin ba. Kaji fa Imam Nawawi ce in kaga ana yi kuma kana da ikon kai inkari ba kai ba, to kai fasiki ne. Duk na bayyana wannan fi kitabi Adabul Qira'a, a cikin littafin Adabul Qira'a. Imam Nawawi yana da littafi na Adabul Qira'a, wallahu almusta'an. Qultu, Albani ya ce yushiru ila kitabihi At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, ishara yake zuwa ga littafin sa mai suna At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an. Fanzur, ka duba wannan littafi a shafi na kaza, shafi na kaza cikin sa. Kaga wannan maganar Imam Nawawi ce, Sheikh Nasiruddin Albani ya ciro ta. Shi yasa gaskiya ita take wahada mutane, ko da garin sa ya sha bamban, zamanin sa ya sha bamban, sai manhaji da suke tafiya akai ya kadaita su. Ina fata mu fahimta. To sai mu takaita a nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Tambaya dangane da bin jana'iza a gaba da bi ko a baya, duk inda ka biya halatta, in ka tafi a gabanta yayi, in ka bi ta bayanta kuma yayi. Ƙarin bayani zai zo a cikin karatu nan gaba insha Allah. Yana halatta lokacin da yake bin gawa ya rinka yin zikiri a zuci? Wato mu rinka girmama maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka yi zikirin zuci lokacin da aka ce kar a gawa ko da sauti ko da kaza, sai a ce sai na zuci. Ma'ana mu daina ƙoƙarin yi wa shari'a gyara. Abinda kake yi na raka gawar lokacin ita ce ibadar wannan lokacin. In za ka yi zikiri ka bari sai ka dawo gida. Sannan in an je, abin da za ka yi a makabarta shine ibadar wannan lokacin. Bayan an binne, abin da za ka yi na yi wa gawa addu'a shine ibadar wannan lokacin. Ba ka ɗaukar ibadar wani wuri ka je ka kawo wani wuri.
Ma'ana in tsoron Allah kake da shi, kafin a mutu awa nawa aka yi ba mutuwa a ciki, ba wanda ya faɗa maka mutuwa, me yasa baka yi zikiri a ciki ba? Hadisin la'ana Allahu za'iratul qubur wal muttakhizina alaiha suruj, wannan hadisin ba sahihi ba ne ba. Abin da yake sahihi zawaratul qubur. Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu yawaita ziyartar kabari cikin mata, ba masu zuwa ziyaran kabari ba. Kaga ko bambanci ta fuskar ma'ana, yawaita ziyara ya sha bamban da ziyara. Ziyara kadai kila so ɗaya a shekara ta je, ko so ɗaya a rayuwarta ta je, ko a cikin shekara ta je so biyu, duk ba za a ce ta yawaita ba. Amma yawaitawa a ce duk sati sai ta je makabarta, ziyartar makabarta, to wannan suna la'anta ta hawa kansu mata da suke yin haka. An hana su yawaita ziyara, amma ba a hana su ziyara gaba ɗaya ba. To duk tambayoyin da zan iya karanta dai kenan. Akwai wanda ya tambaya kan rigakafi, ba ta da alaka da karatun da muka yi. Rigakafi kuma, rigakafi idan ba wani sinadari mai cutarwa za a iya yi, in kuma akwai abu mai cutarwa ko ana shakka to kar a yi, shi ne kawai. Sai mu takaita haka, sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.